Auren kisan wuta story time. Ƙaddara ita ta raba ni da mijina, ba wai son raina ko son ranshi ba. Mijina ya kasance mai tafiya yawo da daddare. Idan ya tafi yawo sai ya kai 12 kafin nan ya dawo. A kullum ina masa magana akan haka, amma ya ƙi bari. Ina son mijina, sannan shi ma yana so na. Yaron mu ɗaya tak da shi. Yana tsananin so na, domin duk wani abun da za a kai mishi, duk laifina mijina baya gani. Amma matsala na da shi kawai shine kaiwa dare a waje, ya zauna wai yana hira da abokanai a majalisa. Na sha faɗa masa akan ya daina, bana son wannan abun da yake yi. Bana son yaron mu ya tashi ya ga haka, amma mijina ya ƙi ji. Da ya dawo daga gurin aiki ƙarfe 4, to zai yi wanka ne, idan ya fita sallar magariba ya dawo ya zo ya ci abincin dare, yana fita isha to sai 12n dare. A wannan ranar na ce mishi wallahi ko ya dawo ba zan taɓa buɗe masa ƙofa ba. Shi kuwa ya ce min wallahi ban isa ba. Abu kamar wasa dai na ce wallahi ba zan buɗe masa ba. Ya ce shi kuwa idan har ya dawo ban buɗe masa ƙofa ba a bakin aure na. Na ce ai kuwa wallahi sai dai kuwa ya zamana a bakin aure na, domin ba zan buɗe maka ƙofa ba. Da ba wani abu kake aikatawa ko aiki kake tafiya da yake sawa ka kai dare ba. Ni kuwa ba zan buɗe maka ƙofa ba, ai wannan ma ba tarbiyya mai kyau ba ne kake ba wa ɗanmu. Haka ya sa kai ya fita ba tare da ya saurari abin da nake faɗa masa ba. Bayan fitansa na maida ƙofa na rufe, sannan na bar key a jikin ƙofa yanda ko ya dawo ba zai iya buɗewa ba, tunda yana da nasa mukullin sa. Ai kuwa kamar yanda ya saba, 12:30 tak sai ga mijina ya dawo gida. Ina zaune a falo ina jin yana ƙwanƙwasa min ƙofa, na ƙi na buɗe. Duk juyin duniya suka zo da abokin shi a ranan da daddare. Duk juyin duniya na ƙi na buɗe masa ƙofa, yayi yayi na ƙi na buɗe masa. Ya ce min wallahi tallahi idan har na bari ya fasa ƙofar nan ya shigo a bakin aure na. Na yi biris, da yake shaiɗan ya riga da ya buga min ganga. Ban amsa sa ba. Ya ce min wallahi idan na kai safe baki buɗe min ƙofar nan ba, sai dai ki tafi gidanku. Ni kuwa shaiɗan ya riga da ya buga min ganga, bana ji bana gani, na yi nisa na ce ba zan buɗe ba. Ina ji abokin shi na kwaɓansa akan ya daina faɗan maganan nan haka, domin kuwa saki zai tabbata. Ya ce da shi a'a, wallahi ba zai daina ba, yarinyar nan ma ta raina min hankali. Ko don ta ga ina son ta shi yasa take yin abin da ta ga dama. Duk dai abokin ya ba su haƙuri. Har ƙarfe 2 muna fama kafin nan abokinsa ya ja su akan su je su kwana a gidansu, da safe sai ya dawo a zo a yi magana. Da safe asuban fari sai gashi ya zo gida tare da abokinsa, bayan sun fito masallaci kenan muka zauna. Ya fara magana, inda yake shiga ba nan yake fita ba. Ni kuwa dama can ba haƙuri nake da shi ba, na fara maida masa martani. A cikin wannan faɗan ne ya ce na je gidanmu ya sake ni saki uku. Sai da ya furta kalmar saki uku tukunna idonsa ya washe. Hankalina da nasa ya tashi, mun rasa yanda za mu yi. Domin kuwa a lokacin ya shiga da na sani, ni ma kuwa na shiga da na sani akan abin da bai kai ya kawo ba, gashi mijina ya min saki ɗaɗɗaya har uku a take. Mun rasa yanda za mu yi. Ai kuwa abokinsa ya ce mana saki ya tabbata. Mun tafi gurin malamai da dama domin mu san ko akwai yanda za a gyara auren nan, amma fa aka ce babu. Malami ɗaya tak ya ce mana za a iya gyarawa, amma iyayenmu ma ba su amince da haka ba, domin magana ya kai kunnensu. Haka ina ji ina gani iyayena suka zo suka tarkata ni na koma gidanmu. Har na yi idda mijina bai daina zuwa gurina yana koke-koken yana sona ba, amma babu yanda za mu yi. Ana cikin wannan gwagwarmayar ne da na yi idda sai ƙawana take bani labarin ai zan iya yin aure. Idan na yi wannan auren zan yi auren kisan wuta. Daga nan kuma sai idan na fito sai in zo in koma gidan tsohon mijina. Ai kuwa jin haka na ji daɗi sosai. Na samu mijina da wannan shawarar, ya ce min eh, shawara ne mai kyau, amma kuma an ce babu kyau. An fi so ka yi auren nan tsakaninka da Allah. Na ce mishi a'a fa, kar ya damu. Kawai mu san yadda za a yi, ni dai ina son na yi auren kisan wuta, domin ba zan iya zama da wani namijin in ba shi ba. Ya ce min shi ma ba zai iya zama da wata macen ba idan ba ni ba. Haka kuwa muka shiga neman yadda za a yi na samu miji domin mu yi auren kisan wuta. Allah da ikonsa miji ya gagara zuwa, domin duk wanda suke zuwa gurina idan na sanar da su ƙudirina sai su ce min su ba su yarda ba. Wani dai ya samu ya zo, bayan zuwansa na masa bayani, ya ce da ni ya yarda. Haka dai muka fara soyayyar nan, ni dai ba son sa nake ba, sannan shi ma ya riga da ya san da haka.
Amma kuwa da iyayensa suka ji cewa auren kisan wuta nake son na yi, haka dai aka hana wannan auren. Sai mijina ya roƙi abokinsa da abin ya faru a gabansa akan don Allah don Annabi ya taimaka ya aure ni. Bayan idan ya aure ni, bayan wasu kwanaki sai ya sake ni in koma gidan tsohon mijina. Abokinsa da farko ya nuna bai amince ba, amma daga baya sai ya zo ya yarda, domin kuwa mijina ya ce zai basa maƙudan kuɗi har miliyan 5, sannan ma zai kama masa inda za mu zauna. Haka abokin nan dai ya yarda. Babu irin cece-kucen da ba a ce ba, aka ce ai zai auri matan abokinsa wannan wannan. Ba a san su suka riga da suka shirya abinsu ba. Haka kuwa ya kawo tambaya gidanmu, aka yi komai, kun dai san maganar auren bazawara. Ba wani lokaci ake ɗaurawa ba. Balle nawa da kuwa mun riga da mun yi maganar auren kisan wuta za a yi. Haka aka yi aure ba tare da sanin iyayenmu ba, domin iyayenmu ba su san ƙudurinmu ba. Bayan aure na tare, na ga abokin nasa yana neman ya sadu da ni. Na ce ai babu wannan al'amarin a cikin wannan abin da muka yi niyya. Amma ya ƙi, ni ma kuwa na ƙi. Bayan sati ɗaya da aurenmu, a ranar da na cika sati ɗaya, a ranar abokinsa ya min dole ya sadu da ni. Na kira tsohon mijina na faɗa masa, amma kuwa bayan kwana 2 shi ma abokin ya ƙwace wayan hannuna domin in daina communicating da tsohon mijina. Abin ya ɗaure min kai, tsohon mijina ma abin ya ɗaure masa kai, domin kuwa abokinsa ya canja sam tun bayan aure. Ko da yake ya basa miliyan 2 akan cewa in dai ya sake ni zai cikata masa sauran miliyan 3 da wasu kyaututtuka da zai basa. Amma kuwa wannan mijin nawa ya ƙi ya rabu da ni. Sannan ko da wani lokaci yana min dole domin ya sadu da ni. Tun abin yana damuna, yanzu kuwa abin ya wuce gona da iri. Yanzu gashi ina ɗauke da ciki domin ban ga al'ada na ba wata da ya wuce. Na zo na je na yi test, bayan na yi test ne na gane cewa ina ɗauke da ciki. Hankalina ya tashi, haka na nemi aron waya na kira tsohon mijina na faɗa masa. Tsohon mijina ya kira abokinsa, abokinsa ya ce wallahi shi ba zai sake ni ba, ni ma babu kalar rashin mutuncin da ban masa ba. Amma wannan bawan Allah ya ce shi ba zai sake ni ba. Idan na ga ya sake ni to mutuwa ne ta raba mu. Amma shi da bakinsa ba zai furta min saki ba. Har gidanmu na yi yaji na tafi, amma kuwa haka aka koro ni na dawo. Domin abokin nan sai da ya je ya faɗa musu a gida cewan gashi gashi ai dama can auren kisan wuta muka yi, sannan aka kira tsohon mijina aka yi masa rashin mutunci. Har yanzu ba mu haƙura da juna ba, domin ni da tsohon mijina muna tsananin son junanmu. Yanzu dai don Allah shawara nake so ku bani. Ina son na zubar da cikin nan domin ƙuntata ma wannan abokin ko zai sake ni in koma gidan tsohon mijina. Domin har yanzu bana jin son wannan abokin a raina. Tsohon mijina shi nake so, kuma auren kisan wuta muka yi da shi. Ga yarjejeniya nan. Kuma mu kai abin ga hukuma ko mu ci gaba da lallaɓa shi, tunda dai sai da aka yi yarjejeniya, yayi signing, mijina yayi signing, ni ma nayi signing akan cewa ga kalan auren da za mu yi. Amma yanzu kuma bayan ya ci kuɗi yana neman ya canja magana. Duk da ba duka kuɗin ne aka bashi ba. Sannan gashi har ya kai gida ƙara gurin iyayena, iyayena sun yi min tatas akan maganar kashe auren nan. Ni kuma wallahi tallahi so nake kawai ya sake ni in koma gidan tsohon mijina. Domin bana son sa, bana sha'awansa, kuma har yanzu sai ya tursasa min yake saduwa da ni. Dan Allah dan Annabi ku bani shawara, zan kasance a comment section. To ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi zaka faɗa ba, dan Allah ka riƙe comment ɗinka. Sannan idan kina da labari ko kana da labarin da kake so na bayar, zaka iya min magana a Instagram ɗina mai suna
Please subscribe to my YouTube channel, link on my